الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفوه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أصاع. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفطره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komai ba sai don ci gaba tafsirin Ƙur'ani mai girma da ke zuwa daga Masjidu Ibnu Taimiyya da ke anguwar Herwa Gana Bolari da ke garin Gombe a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoran cikin abin da muke faɗi yau da gobe. Yau kwanan wata 3 ga watan 6, Ramadan da yanzu a fara irga saura. Allah ya samu isa cikin aminci da lafiya. Hijiran fiyayyen halitta ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina na shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 11, miladiyar haifuwar Annabi Isa in ya tabbata a sunna shekara 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na 211. Allah ya samu dace. A kamar yadda aka sani, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa, wanda za mu tashi kan aya ta ya'ani 83, inda Allah yake cewa: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi ada'u bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعليكم ورحمته لاتبعتم شيلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani labari ya zo musu. Yawanci idan ka ji Allah yana ba da labarin cewa idan wani abu ya zo musu, za ka samu ba mutanen kirki ba ne a ƙur'ani. Allah yake cewa: wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani al'amari ya zo musu na al'amnu, shine nutsuwa, awul khawfi, ko na tsoro, ada'u bihi, sai suna gaggawan zuwa su je da su ba da labarin shi. Akwai wanda daga zaran ya ji labari, to zai je ya ƙara a kan abin da ya ji labari ɗin. Yanzu labarin ya tashi daga nan wajen, kafin ya isa Fantami sai ka samu an canja masa ma'ana kala-kala. Muna ganewa? Ai akwai wani mutumi yana so ya gwada matarsa wata rana. Yana so ya gwada me? Matarsa. Sai ya kira ta ya ce fa shi Allah ya masa wani baiwa, amma don Allah kar ta giya wa kowa, kar ta giya wa waye? Kowa.
Ta tambaye shi wani baiwa ne, ya ce ai shi yana yin koyi.